Da farko, babanmu Alhaji Sama'ila Rafin Galadima ya arzuta ni da sarautar Turakin Rafi bara. A baran da ya gaba ɗaya kuma Allah ya sake arzuta ni da sarautar Dallatun Galadiman Gusau. To, ga tunanina, kamar irin gudunmawar da naka bayarwa ga al'umma shi ya jawo man wannan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a masu kallon mu, za mu tattauna da ɗaya daga cikin bayan Allah da Allah ya azurta da sarauta ta mai unguwa na unguwar Gidan Dutse a yau, wadda hakimin wannan yanki ya naɗa bisa sahalewar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da kuma ita amincewar gwamnatin jihar Zamfara. Ranka daɗe, masu kallon mu za su so su san cikakken suna, ƙila ko mun haɗu sarauta daidai, wataƙila za ka ƙara gyara nan gaba.
Sunana Injiniya Bashir Mai Wada.
To, maganar sarauta, ranka daɗe.
Maganar sarauta, dama ina cikin gidan masarauta.
Masha Allah.
Sannan kuma Allah ya arzita ni, ya sa ni ɗaya daga cikin 'ya'yan masarauta.
Masha Allah.
Da farko, babanmu Alhaji Sama'ila Rafin Galadima ya arzuta ni da sarautar Turakin Rafi
Masha Allah.
bara. A baran da ya gaba ɗaya kuma Allah ya sake arzuta ni da sarautar Dallatun Galadiman Gusau. To, ga tunanina, kamar irin gudunmawar da naka bayarwa ga al'umma shi ya jawo man wannan nasarori, ko da mutum baya yabon kanshi, amma ni dai gwargwado ba ni da kasala, ba ni da gajiya ta ɓangarora daban-daban. Alhaƙiƙanin gaskiya, ina aiki na al'umma wanda har ya shahi al'umma suna da buƙata da shi. Ina aikin gidan wutar lantarki tun tana NEPA har ta dawo PHCN, har ta dawo yanzu muna Kaduna Electric. Ina ba da gudunmawa 100% gare ta, domin harka ce ta al'umma, ta mutane, wanda ya shahi dare da rana. Kuma bisa ga ni alƙawalin da nan ma kaina cewa harka ta al'umma zan yi tsaye ba dare ba rana, ba mace ba namiji, ba yaro ba babba, duk wanda ya kawo man ƙorafi nai na cewa yana neman taimako ko gudunmawa, zan ba da.
To mai girma basarake, na san ba za ka taɓa manta da wannan rana ba inda aka sake jaddada maka irin waɗannan sarautu na gargajiya da aka sake ɗaura maka nauyi. Wace godiya za ka yi wa al'ummar da suka zo ƙwai da kwarkwata suka shaidi wannan gagarumin buki da aka yi?
Alhamdulillah, na farko na yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ne bisa iko ne da yadda ta yi ya bani wannan dama. Sannan ina godiya ga masarautar Gusau
Ku wuce da Allah ku tai wurin da
da yadda ta ce da amincewa ta amincewa ubanmu da uban ƙasarmu Alhaji Jamilu da hakimina Yadda ta ce da amincewa ta yi, ya ga cewa na cancanta na in biyo bayan shi mu taimaka ma al'ummar Gada Biyu, mu ciyar da ita gaba, mu kula da ita da irin abubuwan da muke ciki da waɗanda kuma za mu shiga. Insha Allah.
To ranka daɗe, na san ba za a rasa matsaloli daban-daban ko kowace unguwa da shi wanda yake shugabantar unguwa ke shugabanta. A kawo yanzu, wace roƙo gare ku ga gwamnati, wannan sabuwar gwamnati ta Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, na a ba ku fifiko nan gaba inda gwamna zai dibi matsalolin da suka addabi wannan unguwa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. A gwargwado dai ita wagga anguwa tamu ta Gada Biyu, ina ganin duk Zamfara cikin garin Gusau muna na ɗaya ga cewa muna da kwanciyar hankali. Don duk irin matsalolin da suka gudana cikin jihar mu, Allah ya kare mu, muna da sauƙi sosai, ba mu da waɗannan hitintunu waɗanda suka addaba al'umma, saboda da mu da mutanenmu mun tashi tsaye ba dare ba rana, muna zagayawa muna lura da menene activities ɗin area mu yaka tahiya. Idan mun ka ga cewa akwai abun da ba daidai ba, akwai community na elders na shiya, za mu tashi a gurguje mu haɗu abun da an matsalolinmu kuma a magance su. Kahin ma har ya hita waje a ji cewa ga wata matsala. Nan take da wani abu ya taso, insha Allahu mu kamu muna ɗaukar mataki na gaugawa mu yi shi.
To mai girma sarki, akwai haɗin kai da kake buƙata da sauran takwarorinka masu unguwanni da sauran al'umma, musamman mawadata. Za ka cimma wasu unguwanni sukan haɗa kai masu mawadata da ma kamfuna da ke shigowa cikin shiya su saka jari. Alal misali, kamar irin kamfunan haɗa layin sadarwa, za su zo su nemi cewa unguwa ta yi, za su ba da wani abu da haƙa rijiyoyin burtsatse da al'umma za su amfana da dai wani abu kawo na ci gaba. Shin wani kira gare ka ga mawadatan wannan unguwa na su baka haɗin kai domin a cimma nasarar da ake buƙata?
Alhamdulillah, dama ka haɗu da inda naka so in yi bayani a kan shi. Na sani kuma kowa ya sani, mutanen al'ummar Gada Biyu muna zaune uwa ɗaya uba ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya, ina shaida ma cewa nan ni gunduma ta masarauta ta inda Allah ya bani, mutane muke al'umma daban-daban, amma zaman lahiya ya kai mun koma uwa ɗaya uba ɗaya. Duk abun da muka yi shawarar mu guda. Idan ma mutum ɗaya yana nan, wani bai nan, ya jagorance shi da dukkan al'amarin da za a gabatarwa, ko na huɗa ayyukanmu ko na huɗa iyalinmu, duk wanda ya yanke hukunci, saboda mun haɗa kamar mun zan elders, duk wanda ya jagoranta ko ya gabatar da wani abu, kowa ya yarda da hakan. Sannan muna kira ga gwamnati da cewa, ko kuma muna gaya ma gwamnati cewa mu mutanen Gada Biyu muna tare da ita, muna tare da ita 100%. Muna tare da gwamnati 100%, muna goyon bayanta kuma muna mata fata alheri. Kuma da mu da iyalinmu da mutanen anguwanmu gaba ɗaya abu guda ne, mun ba ta goyon baya. Ubangiji Allah ya sa mu ci gaba, mu wuce jihohin Najeriya gaba ɗaya, ya zam yadda mun ka taso can da ana shari'a kowa yana alfahari da Zamfara. Insha Allah za mu ciyar da wagga gwamnatin mu koma class A inda mun ka hito. Insha Allah muna ba da assurance ɗin wannan.
To ba mu sani ba, a ƙarshe gaba ɗaya, menene saƙonka ga mai martaba ubanmu mai girma Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello bisa ƙoƙarin da yake yi na ciyar da masarautar Gusau kan gaba? Inda mai martaba zai ga wannan bidiyo da muke tattaunawa, ina ga wani saƙo za ka bayar gare shi?
Alhamdulillah, ina ba da saƙo ga ubanmu, shugaba jagaba jagoranmu Wanda kowa ya tabbata cewa shugabanmu malami ne, shugabanmu jagora ne ta kowane fanni, babu fannin da bai taɓa ba. Ya taɓa fannin addini, jagaba ne. Ya taɓa fannin aiki na gwamnati, jagaba ne, jagora ne. Sannan yanzu fannin masarauta, ubanmu ne, jagoranmu ne, wanda yake dare da rana baya kasawa. In ƙarhi nawa na dare ka nemi shawara ko ka nemi gudunmuwa, tsaye yake, ba kwana yake ba. Dama wanda yaka ganin shi ga hili, yaka ganin shi ga hili. In ya keɓe gidan shi, ba ma ta iyalin shi yake ba, ta addini yake. Ba ka gane haka nan sai ka taɓa shi cikin dare cewa ga buƙatarka. Zai maka wani alert na cewa yana ganawa da Ubangiji ne. Ka ba shi ɗan lokaci kaɗan. Lokacin da ya kai matsayin da zai tsayawa ya huta, zai kira ka ya tambaye ka menene shawararka, menene buƙatarka, saboda shirye yake. Sannan ba kasala gare shi ba, ya yi alƙawali, alƙawalin nan da ya yi ma Allah na cewa zai yi jagoranci tsakani ne da Allah. To shi ne ya ba shi damar babu dare babu rana yana tsaye. Ta kowane fanni ka neme shi shawara da buƙata, wallahi ni na tabbata na zauna da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuma duk zaman da muka yi da mai martaba na ci gaban al'umma ne, bai taɓa ba mu shawara wadda yake ba ta ci gaba ba ne, ko kuma shawara ta cewa kar ku yadda wani ko wata ta ja ra'ayinku wanda yake za ku kawo ɓatanci gare ku. In ma kun ga cewa akwai wani wanda zai kawo muna rashin ci gaba ga jihanmu ko ga ƙasarmu ko ga garinmu ko ga shiyanmu, ku yi maganin shi. Kuma jagorancin da Allah ya ba ku, ku yi tsakaninku da Allah, kada ku sa son zuciya ko kwaɗayi ga al'amarin shugabanci. Don duk wanda ya hau shugabanci, abin da mai martaba ubanmu yaka gaya muna, ya hau kujeran manzon Allah. Wanda ko duk ya hau kujeran manzon Allah, babu ƙarya, babu zalunci, babu munahuci, ba ɗuka jita-jita. Shekaran jiya na zauna da shi bayan isha'i, yana muna wa'azi cewa har yanzu yana jaddada muna da duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Da duk ya muna magana cewa ya ji tsoron Allah, sai in ji ya zafafa ni, kamar ya ce ma in tashi in kama abu da ƙarfi in lanƙwasa shi in na ga cewa zai kaucewa. Ina godiya gare shi, kuma ina alƙawali gare shi cewa za mu ba shi goyon baya 100% bisa ga huɗubar da ya kai mana.
To muna godiya a madadin mai girma ɗaya daga cikin jagora kuma ubanmu na wannan unguwa. Sai dai ranka daɗe shafi, kamar yadda ka riga ka gabatar da suna tun daga farko. A madadin shi da sauran 'yan uwa abokan aiki da muka tattauna da kowa muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.